Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Matan Arewa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda muryar Abba ita ta fara dawo da ni cikin hayyacina. Mamana, ki kwantar da hankalinki, Yusuf yana lafiya. Yanzun ma daga wajensa muke. Koma ki kwanta ki sanar da ni ina ne yake miki ciwo. Ƙwalla da suka ciko mini kurmin idaniya suka fara tsiyaya sannu a hankali suna wanke mini fuska. Na riƙo hannun Umma da ta zo ta dawo kusa da ni gam cikin nawa. Magana nake yi mata amma na kasa, sai binta da nake kawai da kumburarrun idanuna. Ita ma nata idanun cike tab da ƙwalla ta shafo goshina haɗi da faɗin, ki daina kuka kin ji Na'ima, kowane bawa da irin nashi ƙaddarar, ki zama mai juriya da ɗaukar ƙaddara a duk yadda ta zo miki. Sai Allah ya yi miki tagomashin da baki taɓa tsammani ba. Kaina kawai na ɗaga mata don ni dai ban fahimci inda maganganun nata suka dosa ba. Ta ci gaba da shafa goshina har izuwa gefen fuskata. Baba da Baba Ƙarami sai jera mini sannu suke yi tamkar za su mayar da ciwon jikunansu. Haka nan ma Yaya Majid da Anty Zakiyya. Sannan ragowar mutane da duk matan gidanmu ne sai kuma Salma su ma suka hau layin yi mini yaya jiki. Kaina kawai nake ɗaga musu sai murmushin ƙarfin halin da nake sakar musu. Don wani matsanancin ciwon ciki nake ji. Sannu Na'ima, yaya jikin naki? Na tsinkayi muryar Umman su Anty Kubura ita kaɗai. Na yi ƙarfin halin furta mata kalmar alhamdulillah. Ta taɓe baki tana bi na da wani irin kallon da na kasa fassara ma'anonin da suke ƙunshe a cikinsa. Sai dai kawai na ɗauke kaina ina kallon rufin ɗakin da ya zamto shamaki tsakanina da sararin samaniya. Muna nan duk hankulanmu ya tashi tsawon kwanaki 4. Duk ba ma cikin ainihin nutsuwarmu. Yadda muke ganin rana haka muke ganin dare, ashe ke duk akan namiji ne ma ciwon naki? Mijin da kowa ya san cewar babu aure a tsakaninku tunda saki 3 ya gifta. Mijin da tunda ya sako ki bai ƙara waiwayar ki ba balle duba halin da kike ciki, duk da kuwa ya san da cewar kina ɗauke da cikin ƴarsa ko ɗansa a tare da ke. Shi ne daga jin halin da yake ciki ke uwar masu tausayi da kinibibi kika ɗaura wa kanki wannan ciwon, gashi ai yanzu kin yi sanadiyyar zubewar cikin da ke jikin naki. Sai na ga ta faɗi. Sai na ga Allah wadaran naka ya lalace. Tsawar da Baba Ƙarami ya daka mata a gigice ya hana ta ƙarashe zancen. Cikin zallar ɓacin ran da babu sirki da suka bayyana a kan fuskarsa. Ya nuna ta da ‘'yar manuniyar yatsarsa yana faɗin, Zainabu, me haka? Kin yi hauka ne ko ko wani abin kika sha da ya sanya ki fita hayyacinki har kike wannan kalaman? Ba ki ga halin da wannan yarinyar take ba ne? Ba ki ga yanayin da take a ciki ba ne? Shin yanzu ne lokacin da ya dace ki mata wannan maganar? Shiru ta yi dan duk ta gama daburcewa da hakan ya ƙara harzuƙa Baba Ƙarami. Ya kuma faɗin, in ce dai ba da Zainabu nake magana ba ko? Cikin in'inan da ban santa da shi ba a duk tsawon rayuwar da muka yi tare cikin gida. Ta soma cewar, ka yi haƙuri malam, kawai na ji takaicin cewar a kan mijin da ta san ba za su sake zaman aure ba ta sanya kanta cikin wannan halin. Amma idan ka ji zafin furuci na, Allah ya huci zuciyarka. Wani kallo ya watsa mata kafin ya shiga yi mata nuni da ƙofar ficewa ya ce, tashi maza ki koma gida. Ba na son ganin ki a nan. Sumi-sumi ta tashi ta fice, ɗakin ya ɗauki shiru kafin Abba ya fara bawa Baba Ƙarami haƙuri. Da cewar ya dinga kai zuciyarsa nesa, lamarin mata sai dai haƙuri da kau da kai. Matuƙar kana ƙaunar a zauna lafiya. Rawa bakina ya fara yi tamkar sabuwar haihuwar kazar da aka sheƙa wa ruwan sanyi a jiki ko kuma wacce ke mashashshara. Na kafe ummata da idanuna da ƙwalla ya ciko kurminsu. So nake na ji gaskiyar abin da na ji daga bakin ummansa Anty Kubura. Daga bakinta zan fi yarda kuma zuciyata za ta fi ɗauka. Kamar wacce ta san abin da nake saƙawa cikin raina ta ƙara ƙarfin riƙon da ta yi wa hannayena da har yanzun suke a cikin nata kafin ta furta mini, ki yi haƙuri Na'ima, ki rungumi wannan ƙaddarar da ta faɗo a tsagin rayuwarki. Komai kika ga ya faru da bawa to haka Allah ya tsara ya faru da shi. Kuma babu mai ikon hana hakan faruwa.
Shiru na yi, hawayen da nake danne zubar su suka fara shawagi a saman fuskata. Duk yadda na so tsayar da su na gaza samun wannan ikon. Sai gudana suke yi tamkar buɗaɗɗen famfo. Mama na, ki yi haƙuri, ki daina wannan. Ki sanya wa ranki dangana da kuma yarda da cewar komai kika samu ko kika rasa daga Allah ne, babu wani mahaluƙin da zai samar miki abin da zai yi miki ba, ko kuma ya ƙwace miki abin da ya sanya shi cikin rabonki. Dan Allah ki cire damuwar komai daga cikin ranki. Insha Allahu rayuwarki za ta inganta kuma sai kin yi dariya. Komai zai wuce har ya zama labari, daga labari ya koma tarihi. Ba abin da yake dawwamamme a cikin duniyar nan face ikon Allah. Haɗiye ragowar kukan da yake taso mini ne sakamakon wannan furucin na Abba da suka ɗan sanyaya mini sashin ruhina har ina jin sauƙin nauyin da ƙirjina ya yi mini. Haka Baba da Baba ƙarami ma suka ta kwantar mini da hankali ta sigar nasiha. Kafin suka tambaye ni abin da nake son sha ko ci, na nuna musu babu abin da nake da sha'awa. A wannan lokacin ba su daddara ba suka ce za su taho mini da gasasshen nama da madarar yogurt. Suka fice har da Yaya Majid da ya rufa musu baya. Sannan a hankali ragowar mutanen ɗakin suka fara miƙewa suna ficewa tare da cillo mana harara. Ni da Umma a faƙaice. Umman Salma ce kawai ta kasa ɓoye nata martai sai da ta bayyana shi a fili. Bayan ta tsargar da wani tsaki mai dogon zango, ta ɗaura da faɗin, a yi dai mu gani in tusa za ta hura wuta. Ai ga fili ga mai doki, wanda ya iya sarrafa linzami shi ke da nasara. Gaskiyar Halima da take faɗin kin mallake abbansu, ashe abin ba a iya kansu ya tsaya ba har da mazajenmu. Da yake ɗiyarki ce ɗiyar so, ‘yar gwal, ‘yar riritawa, in tana jinya duk hankulansu ya rikice, su kasa zaune su kasa tsaye. Mu ma da muke gida ba mu huta ba sai an rakito mu zuwa asibitin da ba gaira ba dalili. Abin takaicin ma wai akan namiji ta faɗa wannan halin, wanda bai san tana yi ba balle fahimtar halin da take ciki. Allah dai ya kyauta. Haba Umma, haba Umma. Me yasa ne haka dan Allah? Ki duba halin da take ciki fa. Kwananta nawa a nan bata san inda kanta yake ba. Sai yau ta samu kanta. Amma mu rasa abin da za mu fara faɗa mata sai irin wannan maganganun. Ai ya kamata mu bari sai ta. Saurin dakatar da Salma daga maganar da ta ɗauko ummanta ta yi, tana aika mata hararar da ta sanya ta rusunar da ƙwayoyin idanunta zuwa ƙasa. Cike da zallar ɓacin rai da ya bayyana a cikin furucin da ta soma cewar, ke dalla banza, me kika sani game da rayuwar duniya da har zaki dakatar da ni? Ko da yake ke har yanzu yarinya ce, ba za ki fahimta ba. Amma nan gaba kaɗan za ki fahimci hatsarin waɗannan mutanen da nake nuna miki kike rintse idanunki. Ke ala dole ga mai ‘yar uwa ko? In ce dai ai ba ke ɗaya ba ce ba ‘yar uwarta, me yasa sauran ba su zo sun tsaya a kanta ba? Ai sanin hali ya fi komai. Wuce mu tafi gida. A sanyaye Salma take faɗin, ki yi haƙuri, zan zauna a nan tare da ita. Sai a sannan Umma ta yi magana bayan ta sauke wani ƙaƙƙarfan ajiyar numfashin. Da kunnuwana suka jiyo mini sautinsa ta furta, Salma, ki wuce ku je kawai, ba komai. Allah ya yi miki albarka. Albarka kam ko baki sanya mata ba tana ganin haske cikin lamuranta. Tunda mu dai da Allah muka dogara ba da wani malamin zaure ba. Zantukan Ummu Salma kenan da suka sanya Anty Zakiya miƙewa tsaye tsam ta nufo ta. Umma ta dakatar da ita a zafafe ta ce, koma ki zauna Zakiya, ki koma ki zauna na ce, ba na son wani tashin hankali kuma. Kallon ɗaɗɗaya Ummu Salma ta bi mu da shi kafin ta fusko hannun Salman da take tsaye ba ta da niyyar fita. Suka fice. Daidai sa'ilin da Anty Zakiya ta saki kukan da ke cin ranta, muryarta har tana harɗewa. Wajen gudu take furta, haba Umma, haba Umma. Wai sai yaushe za mu sami ‘yanci a cikin gidan ubanmu? Umma, ko a waje kika yi cikin mu kika shigo da shi cikin gidan nan, wulaƙancin da taka min da za a yi wallahi sai haka. Me take nufi da wannan zantukan nata? A tausashe Umma ta kallo ta kallon ido cikin ido kafin ta ce da ita, Zakiya, komai lokaci ne, wata ran zai wuce. Furucin Umman ya sanya ni buɗe bakina da ne kamar an ɗaure mini shi na ce, Umma, tun muna ƙanana kike faɗa mana wannan kalmar. Wai shin sai yaushe ne komai ɗin zai wuce? Sai yaushe komai zai zo ƙarshe, gobe ko jibi? Bata amsa mini ba illa goge mana hawayen da suke sintiri a fuskata da ta fara yi. Anty Zakiya ma ta dawo kusa da Umma ta kifa kanta akan cinyarta. Tana sakin wani sabon kukan. Ni ma kukan nake yi marar sauti ina ƙara jin wani irin azababben ciwon ciki Yana murɗe ni. Mun ɗau lokaci a haka kafin muka tsagaita da kukan don kawunanmu saboda shigowar wasu nurses guda biyu da suka duba lafiyata tare da mini wasu tambayoyin da na amsa musu shi. Da taimakon Anty Zakiya na tashi zaune na shiga bayin da ke cikin ɗakin na yi wanka sannan na fito don ba ni da tsarkin da zan yi sallah. Ban gusa daga kan inda nake zaune ba su Abba suka shigo shi da Baba. Sannan suka ƙara yi mini sannan suka ce maza na cinye naman da suka kawo mini. Ba don ina jin ɗanɗanonsa a bisa harshena ba, haka kawai nake tusa shi ina haɗiyewa da ƙyar. Ganin ina ɗan ci ya sanya su ficewa zuwa ofishin likitan da yake duba ni. Bayan sallar Magrib Hajiya Babba, Gwaggo, Jummai da Hajiya suka zo duba ni. Sun yi mini yaya jiki, cikin ƙarfin hali nake amsa musu da kalmar alhamdulillah. Har aka yi kiran sallar isha'i suna nan, sai da Yaya Majid ya zo ya ce su fito su tafi. Har Anty Zakiya, Umma kaɗai aka bari a wajena. Muka kwana tare da ita. Ko da dare ya tsala sam bacci ya gagari idanuna, Umma tana kan sallaya tana nafilfilin da na santa da su. A hankali na cije leɓɓana na ƙasa ina rintse idona, har ƙasan raina nake son ji da ganin halin da Yaya Yusuf yake a ciki, sai dai waye zan fara tunkara da zancen hakan a cikin 'yan uwana? Ba zan ma fara yi wa Umma maganar ba don yadda nake ji Anty Zakiya da Yaya Majid ba zan iya fallasa musu sirrin raina ba a wannan lokacin. Na gwammace na ci gaba da danne shi a zuciyata ko da kuwa hakan zai yi sanadiyyar tsayawar numfashina. Maganganun Umma su Anty Kubra suka fara dawo mini tiryan-tiryan cikin kwanyata. Tabbas tana da gaskiya, a wani dalilin zan ɗaura wa kaina damuwar wanda bai san ina yi ba? A wane dalilin zan jefa rayuwata cikin hatsari na kuma hana iyayena kwanciyar hankali akan wanda ya juya mini baya a lokacin da nake tsammatar masa tsayuwa tare da ni har izuwa ƙarshen rayuwata? Ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya na sauke ina shafa ƙasan marata a hankali kafin wasu hawaye suka fara biyo gefe da gefen kuncina. Shi kenan na rasa wannan cikin. Abin da ya rage tsakaninmu da Yaya Yusuf shi ma ya zo ƙarshe. Don haka ba ni da wani sauran alaƙa da shi balle tunaninsa ko damuwa da sanin halin da yake ciki su samu muhallin zama a ƙalbina. Jin an dalle mini idona da torchlight bayan an ɗauke wutar lantarki ya sanya ni saurin rintse idanuna. Lafiya kuwa Na'ima? Kamar kuka ma kike yi. Umma ta faɗa da damuwa ƙarara a cikin furucinta. Saurin kawar da hawayen idanuna ne kafin na shiga shirya abin da zan faɗa ya gamsar da ita, sai can na ce, Umma, yanzu shi kenan na rasa wannan cikin kenan? Bata amsa mini ba sai da ta taso daga kan sallayar ta dawo kusa da ni cike da kulawa. Da tsantsar tausayin da ke tsakanin uwa da ‘ya take cewa da ni, Na'imatu, ki cire wannan damuwar daga ranki, ba wayonki ko dabararki ba ne daman ya baki. Allah ne ya baki kuma shi zai ƙara baki a karo na biyu. Ki cire wannan damuwar daga ranki domin jiya likitoci sun tabbatar mana da cewar kina ɗauke da lalurar hawan jini. Shan magani kuwa kaɗai ba zai sauƙaƙa ciwon ba har sai kin rabu da wannan tunane-tunanen. Shiru na mata domin na san ko na yi yunƙurin cewa wani abun bakina ba zai bani haɗin kai wajen aiwatar da hakan ba. Na lumshe idanuna a hankali ina jin tofin addu'ar da take yi mini har bacci ya ɗauke ni. Washe gari tun safe Anty Zakiya da Yaya Majid suka zo, ban yi mamakin rashin ganin Salma a tare da su ba. Domin daman na yi tunanin hakan, ummanta ba za ta bar ta ta zo inda nake ba. Ko da ita ta niyyar kusanta ta, haka nan ma Abasiya. Ni dai kam tun da na buɗe ido ban ganta ba, haka nan ma Bilkisu. Tare da su muka wuni, sai yamma liƙis su Abba suka zo suka dubi jikin nawa. Likita ya ce insha Allahu gobe ma za a iya sallama ta zuwa gida. Na ji daɗin hakan domin sam zaman asibitin ba na jin daɗin shi. Ranar da su Hajiya Babba, Hajiya da Gwaggo Jummai suka zo duba ni da dare, Hajiya Babba ta ce Umma yau ita ma ta je gida ta huta. Hajiya ta kwana tare da ni, hakan kuwa aka yi. Umma ta wuce gida tare da su Hajiya ta zauna da ni. Kamar kullum yau ma ban iya rintsawa ba duk da kuwa na yi ƙoƙarin hakan da likitocin da suka bani maganin bacci. Amma hakan baya tasiri a jikina. Hajiya da ita ma bata rintsa ba saboda yawaita sauro a ɗakin. Ta dafo kafaɗa ta haɗi da faɗin, baki yi bacci ba Na'ima? Kaina na ɗaga mata da hakan ya bata damar ɗaurawa da ki sawa kanki salama domin shi ma Yusuf ɗin jikinsa da sauƙi kuma yana cikin asibitin nan.
Dam dam ƙirjina ya ba da, duk kasalar da nake ji a jikina suka wartsake. Na bi ta da kallon mamakin ta yaya aka yi ta san abin da yake raina kenan. Murmushi ta sakar mini tare da ɗaga min kanta alamar tabbatarwa kafin ta ce, ƙwarai kuwa Yusuf yana cikin asibitin nan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.